Wallahi ya riga ka zuwa. Duka wannan abin tsakani da Allah ba daidai ba ne ba. Mu zama jakadun yada alkhairi ba jakadun yada sharri ba. Mu zama jakadu na yada alkhairi ba jakada na yada sharri ba. Wannan social media din fa wallahi za ta kai mutane da yawa wutan ba su tsoron Allah ba. Duk abin da za ka yada ka tabbatar da ingancinsa. Kar ka yada abin da wallahi kar mu yi tsammanin wannan abin da muke yadawa Allah ba zai tambaye mu, wallahi sai ya tambaye mu akan dukkanin wata kalma da muka furta. Idh yatalaqqa almutalaqiyani an al-yamini wa an shimali qa'id, Allah ya ce me? Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Haka wallahi duk abin da ka yada ɗin nan ka sani, wani yana nan ya nasanta wa kansa in dai an wayi gari sai ya kirkiri wani abu da zai ja hankalin mutane na luguzi ko na batsa ko na wani shirme, kawai ya sa a social media. In ka ji wani tambayar ma da zai sai kai ta mamaki. Har mata ma ka rasa wai sai ta ce wai menene ga wani abu nan tana siffanta wani batsa, wai ko za a gaya mata menene, ma haɗa a comment section. Za ki shege ya fi tsararriya mara mutunci. Wallahi wani abun ka rasa ina ƴan matan nan suka tafi. Wani abu kawai ba za ta siffanta na tsaraici kawai sai ta ce wai tana so a haɗa a comment section wai a gaya mata. Ƴar iska lafiyayya kawai tana tallata barna malam, Allah ya shirye ta. Duk wannan abin yana nan. Kaga dole kuma a samu wanda za su yi inkari. Menene abin da zai amfanar da mutane? Me abin da zai amfanar da mutane? A samu wani ya mata nasiha, ke baki da magabata ne? Baki da iyaye ne? Baki tunanin cewa ke uwa ce ta wani wataran? Yanzu ɗanki kina ganin ba matsala, nan gaba ya zo ya ga ke kike yaɗa wannan a cikin al'umma? Kin yi wa ‘ya'yanki adalci? Biki sani ba fa wasu daga cikin ‘ya'yan da zaki haifa ba kila su zama limamai ko su zama shugabanni, ke ba kika jawo a goranta musu wannan. Me amfanin abin da kika yi a cikin al'ummarki? Shin kina ganin in ma duk a ajiye wannan baki da kunya? Shin ba kya jin kunyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda ya hana aikata haka, kika bijire umarninsa, kika fitsare kafarki kike aikatawa? Allah ka shiryar da mu ka samu daga cikin bayansa na ƙwarai. Fa kaifa binisbati, ya za ka yi da nasabata? Qala sai ce la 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 usalladannaka ko la usallannaka minhum kama tasullu ash-shi'ratu min al-ajin. Yace ai zan zare ka irin yanda ake ash-sha'ratu kenan, ba shi'ri ba, ash-sha'ratu min al-ajin, irin yanda ake zare gashi daga cikin kwababbiyar fulawa ko kuma daga cikin fulawa. Ina ba ta mun wannan. Yace haka zan zare ka ko la'asullannaka minhum kama tasullu ash-sha'ratu min al-ajin. Sai zan zare ka irin yanda ake zare gashi daga cikin me fulawa. Kaga ai za a zare gashin ba tare da an taho da me ba, ita fulawar ba. Kuma ikon Allah haka Hassan ya dinga yin wannan waƙen ba tare da sun taɓa annabi ko kaɗan ba, ba tare da sun taɓa nasabar annabi ko kaɗan ba. Allah ya saka wa Hassanu da alkhairi. To wannan kuma ya nuna mana kafin mu je gaba, ashe kowanne musulmi akwai haƙƙin annabi a kansa na bawa annabi kariya. A duk inda kaga wani ya taɓa mutuncin annabi to babu kai babu zaman lafiya da shi, babu maganar zaman lafiya. Ba mu da wani abu mai tsada da ya wuce annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ku duk zai taɓa mutuncin annabi Allah ya tsine masa har abada. Saboda mutuncin annabi mu shine mutuncin mu. Ƙwara mu mu zama ba mu da mutunci amma annabi yayi mutunci. Kun gane ko? Dukkaninmu ya zama kowannenmu da mu da iyayenmu da iyayen iyayenmu ya zama ba mu da mutunci, amma a girmama mana wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to an sallame mu, an sallame mu, an sallame mu. Amma taba shi ko wannan ba a nemi zaman lafiya da musulmi ba a duk inda yake. Taba shi ba a nemi zaman lafiya da musulmi ba a duk inda yake. Shi yasa duk sahabban nan zaka ji sun ce fidaka abi wa ummu, mun ba da ran iyayenmu a kanka. Uwa da uba ɗin ba su da wani abu in ana maganar ka ya ma'aikin Allah. Mace ma a cikin sahabban annabi haka take jin imaninta, haka take jin kuma alaƙarta da manzon Allah. Mace ce ba aka kashe babanta, aka kashe mijinta, aka kashe wanta, Aka kashe ƙaninta, aka kashe 'ya'yanta biyu a wajen yaƙi. Aka zo aka ce sahabbai suka ɗunguma a fagen yaƙin ma, suka ce tun anan mu je mu mata ta'aziyya na abin da ya same ta. Suka zo suka same ta suka ce yaya abin da ya faru da ke kuwa? Ta ce ba zan ba ku amsa ko ƙwalli ɗaya ba har sai kun gaya min yaya annabi yana zaune lafiya. Ta ce da su, suka ce annabi yana lafiya. Ta ce na yadda, amma mu je in gani tukunna. Aka sa ta a gaba, ta zo ta ga annabi lafiyarsa kalau, sai ta ce kullu musibatun ba'daka jalal. Ta ce duk wata musiba in dai a bayan ka ce sunanta mai sauƙi, kankanuwa ce. Ma'ana mutuwar iyayena da ƴaƴana na duk mai sauƙi ne, lafiyar ka dai kalau. Ta ce to wancan abu ne mai sauƙi. Sayyidina Abubakar babarsa ta zo tana cewa ya jikinka, lokacin an tare su su da annabi, har sai da sayyidina Abubakar ya suma, mahaifiyarsa an zo an ɗauko sayyidina Abubakar an kawo shi gida. Ta ce ya jikinka ya Abubakar? Ta ce, ya ce ba zan amsa miki ba sai kin je kin tambayo min, kin gano min yaya annabi yana lafiya ko baya lafiya. In baya lafiya bana lafiya, in lafiyarsa kalau lafiya ta nima kalau. Haka suke jin tsakaninsu da ma'aikin Allah, haka suke jin soyayyar da suke wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To kaga Hassan bin Sabit ya yadda duk irin yanda ba ya da ƙarfi a jiki, amma ya yadda harshensa ya kare annabi babu dare babu rana, babu dare babu rana. Daka ba daidai ba ne ka tsaya ka san cewa kare fa kare yana ba annabi kariya. Wallahi lazim tarihi ya tabbatar da haka. An zagi annabi a gaban kare, kare sai da ya kashe wanda ya zagi annabi. Asar din yana cikin Durarul Kamina na Ibn Hajar. Karen sai da ya tashi ya tsalle ya tafki makogaran wanda ya zagi annabi, ya tsaga makogaran guda biyu. In Allah da wannan karen gidan aljanna zai tafi. Saboda irin wannan karen ya kamata ya zama ya shiga wuta ne? Saboda masoyin waye? Masoyin annabi ne. Yanda asar din yake, suna zagin annabi, wasu jama'atun ne minal magul, suna zagin annabi, yana haushi yana tunkara su, suna karawa yana ƙara haushi yana tunkara su, har sai da ya dira wuyan wanda shi ya fi zagin annabi a gurin. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Aka ina ga kai mutum musulmi mai itiqadin san annabi sallallahu alaihi wasallam ya kamata ya zama ba shafafiya ba ne ba, ba abu ne wanda kake furta shi a bakinka ba, ya zama a aikace daga zuciyarka har gangan jikinka kana jin annabin a haka. Wallahi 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 ka ƙara minti ɗaya a duniya ba ya da kima, matuƙar za a taɓa ƙimar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka ci gaba da rayuwa ba ta da kima. Bari in gaya muku wani abu, wallahi duk abin da kai na kare annabi wallahi ba za ka yi asara ba. Ba a magana asara. Allah ba wani abu da yake kishi kamar manzon Allah a duk halittar da ya a duniya. Allah yana kishin annabi ƙwarai da gaske. Kaf Qur'ani babu inda aka taba annabi Allah bai fito ya rama wa annabi ba. Kaf Qur'ani ana taba annabi mubasharan Allah yake mayarwa inda suka taba annabi amsa. Allah fa yana bayansa, yana ba shi kariya. Yan rigimar yaƙi ta yaƙi ma zai ce kai jifa jifan nawa ne. Wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah kai subhanallah. Allah ka ƙara mana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ban mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. La asullannaka minhum kama tasullu ash-sha'ratu ko ash-sha'ratu minal ajin. Haka hadisin yake. Allah ya samu dace. Ina ga mu tsaya anan ko? Ko? Na? Saura hadisi ɗaya a fita daga babin? To ai wannan ne ba mu sharhin sa ba shi wannan yanda ya kamata. Ba mu sharhin sa yanda ya kamata ba. To mu je, amma dai ba mu sharhin sa yanda ya kamata ba. Dan akwai ruwa ta ruwaya daga da ta zo daga ruwaya ta Imam Muslim a ƙarƙashin wannan hadisin. Ta ce wa fi riwayatin li Muslim an Aisha radiyallahu anha qalat qala Hassan ibn Thabit ya Rasulullah ista'adhan li fi Abi Sufyan, cewa kamin izini akan Abu Sufyan. Anan Abu Sufyan ibn Harith Ba Abu Sufyan bin Harb ba, mahaifin Muawiya, ba shi ake nufi ba. Anan Abu Sufyan ne bin Harith bin Abdul Muttalib, wanda sun haɗu da Annabi a wa kenan? Al-Muttalib. Ina ba ta binci wannan. Kuma Hassani sai da ya waƙa ya taɓa ɓangaren wancan, kuma ba tare da ya taɓa ɓangaren iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. An gane wannan ko? Sai Annabi ya ce fa kaifa bi qarabati minhu. To idan zaka taɓa shi wannan Abu Sufyan bin Harith bin Abdul Muttalib, to ya za ka yi da kusancin da nake da shi na alaka? Ya za ka zare nasaba ta kenan? Ya za ka zare nasaba ta kenan? Allah ka ƙara mana san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To shine ya ce wallazi akramaka, na rantse da wanda ya karrama ka. Kaga sahabban Annabi sun yadda Annabi mai karamci ne, kuma ƙarshen karamci. Yace wallazi akramaka la asullannaka minhum kama tasullu sha'aratu min al-khamir, ay min al-ajin din kenan, da al-khamir din da al-ajin din duk ma'anar su ɗaya. Ina ba ta fahimci wannan. Kuma haka Hassan ibn Sabit ya dinga yi. Sauran hadisi ɗaya kuka ce ko? Qala al-Imam al-Bukhari rahimahullah wa an Hisham an abihi qala zahabtu asubbu Hassan inda Aisha. Ku ji wannan maganar dan Allah, ku gane wace ce Nana Aisha. Wannan hadisin zai nuna muku girman Nana Aisha. Wa an Hisham, daga Hisham, an abihi, daga babansa, qala, waye babansa din? Babansa shine Urwa. Ina ba ta fahimci wannan. Shine babansa ya ce qala zahabtu asubbu Hassana inda Aisha. Yace na je wajen Nana Aisha dan na zagi Hassan ibn Sabit. Me yasa zai zagi Hassan ibn Sabit? Saboda lokacin da aka yi wa Nana Aisha kazafi, Hassan ibn Sabit yana cikin wanda suka furfurta maganganu akan Nana Aisha marasa kyau. Ina ba ta fahimci wannan. Ba ma har an masa haddi ba, yana cikin wanda aka yi wa haddi ai. Shi Hassan yana cikin wanda aka yi wa haddin kazafi, aka masa bulala saboda abin da ya faɗa. Faqalat, da ya zo zai zage zai waye wannan maganar? Ibn al-Urwa, dan gidan Urwa shine zai wannan. Wa Urwa ibn Zubair huwa ibn Asma binti Abi Bakar. Shi Urwa ibn Zubair ai kun san dan gidan waye ko? Dan gidan Asma yayan na Aisha, wacce suke uba ɗaya amma uwa daban-daban. Faqala, sai na Aisha ta ce la tasubbahu, kar ka zage shi. Ta hana wannan ɗan nata cewa kar ya zagi wa, kar ya zagi Hassan ibn Sabit. Menene dalili? Ta ce fa innahu kana yunafihu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ta ce saboda yana bawa Annabi kariya. Allahu akbar. Yana bawa mijinta me? Kariya. Kar ka zagi mai ba mijina kariya. Ta bibita mas'alar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam akan mas'alar wanda ya taba mutuncinta. Kun gane mas'alar kuwa? Wannan yake nuna maka irin yadda Nana Aisha take son Annabi. Wannan kuma ya cancanta Annabi ya so ta ko bai cancanta ba? Wallahi ta cancanta. Nan fa babu kowa, a bayan ido ne yazo ya ce na zo in aibata Hassan ibn Sabit a wajen Nana Aisha. Kai tsaye ta ce a'a, kar ka aibata shi. Menene dalilin da yasa ta ce kar ya aibata shi? Ina ba ta fahimci wannan. Saboda yana bawa Annabi kariya. Dan Allah ya kamata duk mai ganin mutuncin Annabi mu ga mutuncinsa ko bai kamata ba? Duk mai girmama Annabi ya cancanta mu girmama ko bai girmama ba? Wallahi ko arne ne yake mutunta Annabi sai ya samu karar wannan mutunta a gurin. Arne wallahi in dai zai kare mu, zai bawa Annabi kariya, zai mana kara akan mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi mu ma za mu yi masa kara. An bayyanta? Sai dai kuma ba za mu ƙyale shi akan arnancinsa ba in zai mana arnancin kuma. Ina ba ta fahimci wannan. Amma a ce yau ga arne mai zagin Annabi, ga arnan da bai zagi Annabi ba kuma bai yadda a zagi Annabi ba, ai wannan in yaƙi yanzu za mu ɗauki wannan mu ɓoye shi a ɗaki ai, wancan kuma mu ƙarasa shi da kanmu, ko ba gaba ne ba? Saboda me? Ya samu albarkacin wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka da kuma da alkhairi. Mun gane wannan hadisin, shi ma kun ga yana buƙatar sharhi, amma lokaci ba zai ba mu dama ba.
Amma za mu dakata a nan. Abin da muka karanta daidai Allah ya karɓa mana, abin da muka kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa.